Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darasinmu yau a rayuwar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ya yi mu'amala da iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato koyaushe halinsa yana da wato abun koyi ne, amma idan Ramadana ta zo wato yakan ƙara wato abun da aka sani ya ƙara wato ya yi shi fiye da yadda yake yi. Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana yin kwana 9 ne a gidan iyalansa. Ma'ana kwana 9, fasaran wato yadda za a gane bayanin sai hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma kowace mata kwana ɗaya. To lokacin matan guda 9 ne. To kowace mace yana mata kwana ɗaya. To in yana mata kwana ɗaya, kaga ya daidai da maganan hadisin Jabir, wato kwana 9. Manzon Allah yana yin raha ga matarsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yakan yi wasa irin wadda za a motsa jiki tare da iyalinsa, kamar yadda ya zo da Nana Aisha. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in suna zaune a gida, wato in suna cin abinci da shi, wato yakan in ta ciri nama a jikin ƙashi, to sai ta bar sauran nama a jikin ƙashin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ƙashin, sai ya wato ya guguye ƙashin, in ya guguye sai ya aji. Haka Nana Aisha ta ce. Ta ce wata rana kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam nakan sa mishi nama a baki, in na sa nama a bakina to shi ma sai ya kawo bakin shi, in ya kawo bakin shi ya kara, to sai ya tsinka, ni ma sai na tsinka. Gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin Nana Aisha ne. Nana Aisha ta ce har yanzu dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk matan da take da girki, wato ita ce take zama a gefen daman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma hadisi ne ingantacce wanda dukkan malamai sun sani. Manzon Allah yana shiga ɗakunan matarsa bayan wato sallar la'asar, amma kuma ranan kwanan wanda ake kwana a ɗakinta, to a wurin ne duka sauran mata za a zo a haɗu a ɗakin wanda ake kwana, wato manzon Allah zai kwana a ɗakin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da turaka. Turaka shine wato ɗakin mutum magidanci ya ce ɗakin shi shi kaɗai ne, wannan personal ɗakinsa ne. A'a, shi manzo Allah babu. Ɗakunan matansa yake bi, ya bi wannan, ya bi wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ran da in za a yi hira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nashi tana surantawa, tace wance take da girki za a zo a taro a gidanta, kuma za ta zauna a gefen mai gida, gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan next wata kuma sai ta zauna gefen hagu, sannan wata kuma sake zaunawa gefen ainihin mai girkin. Yanayin matsayi matsayi. Ko a zamanance yanzu idan ka shiga cikin gidan mutane akwai dining table. Dining table mu ce muna da 12 sitting, wato muna da kujeru guda 12. To idan dining table in ka zo ka zauna, inda gefen mai kujera biyar nan, biyar nan, gefe nan zai zama kujera ɗaya. To wannan angul wajen kujerar mai gida ne. A zamanance kujerar mai gida ne. In kana so ka gane wannan, in ka je ko wajen babban mutum, ko wajen babban malami, ko wajen babban attajiri, to ba a zama a wannan kujera wanda yake na mai gida. Wanda yake shaƙiƙi na kusa da mai gida, wato mai gida ya yarda da shi, ya karrama shi, shine zaka ga in mai gida ya zauna, zai zauna ta daman mai gida. Haka ake so a zamanance mace ta zo ta shirya, wato in ta shirya abinci akan dining, idan ta shirya, in mai gidan ne za a ci abinci da shi, kamar yadda manzon Allah in an shimfiɗe shimfiɗe in zai ci abinci da iyalansa, wacce take da girki in sauran matan za su zo, in za su yi, kowace mace za ta kawo girkinta da ta ɗaura, kowace za ta kawo, amma wanda za a kwana ɗakinta ita ma za ta kawo girkinta, sannan kuma za a zo a ci gaba ɗaya. Ya daidai da ayan Qur'ani da yake cewa a suratul Nur ƙarshe ƙarshe, Allah yake cewa in za ku ci abinci, wato babu laifi ku yi tarayya, kai ka kawo ni na kawo.
Ko makwabci ko abokanai a zo a ci, au ashitata, ko kuma kowa ya ci nashi. Sai dai Hausawa sun ce wato cinawa in ci naka wato mugun zama ne, rowa ne. A'a, idan mutum akwai dalilan da lokacin da mai gida zai dawo gida ba time inda ya dawo ba, mutum zai iya cin abinci da matarsa, ya yi koyi kamar yadda Nana Aisha ta ba da bayani a hadisi. Haka ake son mace, idan mai gida ya zo baki ci abinci da shi ba, ya zo late, to ya zo zai ci abinci, to kar ki je ki kwanta, ki zo ki zauna. In a dining ne, in shimfiɗi kuke yi, ya danganta da yadda kuke yin. In shimfiɗi kuke yi, to in an shimfiɗa sai ki zo ki zauna. In kuma da mata da sauran mata sun zo, to sai ki zauna a gefen daman shi, ya nuna ke ne ranar girkin ki ne. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha tace sai a zauna kuma ana ɗebe mai gida kewa, ana labari, ya kaji da wahala, ya kaji kaza. Wannan ba daidai ba ne mace mai gidanta yana cin abinci ta je ta zauna. Ko su Turawa akwai English ways, irin in mace in mijinta in zai ci abinci a zamanance, in zai ci abinci a kan dining nashi, akwai kayan da za ta saka sutura. Nan an yadda mace babu laifi in gidan babu kowa tana iya saka ko chinos ko roba jeans ko velvet za ta iya sakawa. Kai idan mai gidan in zai ci abinci a dining, in ta ga dama za ta iya saka bon short ko tricotta ta zo ta zauna tana attracting ɗin shi, wato tana falli, tana wani farfasa, ta zuba lalle, tana wani ɗan yanga, tana wani ɗan bobo a gaban shi, tana ma wannan. Nana shi ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni inda nake yi da shi idan ya sha madara a kofi, to in ya bani zan sha, sai ya sake in juya in juya daidai bakin farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato sai in sa ta inda bakin shi mai albarka sai na sha. Nana shi ta ce idan ina zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan in yana kwance ne, zan zo in kwanta a gefen damansa, ka faɗa wannan hannu nan. Haka matan duniya haka ake so ku kwanta. In mai gida yana kwance, ku kwantar da kanku, wato ku kwantar da a wannan dantsin hannu, za ku kwantar da jikinku a wurin. Kanku kuma sai ku kwantar da shi a ƙirji. Tunda ya kwanta ta gefen dama, zuciyarsa tana gefen hagu, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. To hikima haka a addini, idan kika kwanta ta gefen ƙirjinsa na daman na hagun, wato in kika sa kunnenki ta gefen wato inda zuciyarsa, suka ce za ki gane inda zuciyar yake bugawa, yake pumping, yake bugawa. Idan mai gidanki yana da damuwa, za ki je zuciyar yana bugawa tip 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 tip. To ba a neman damuwa. Zan yi anko, zan je buki, ba a kawo wannan auren. Lokacin akwai zafi kenan. Ya ɓoye, babu wanda ya sani. Amma namiji yana iya shanyewa in yana da damuwa, ya shanye ba zai nuna ba saboda dakewa da jajircewa. Da wannan ne malamai suka gano cewa idan a zamanance yanzu, idan mijinki ya dawo gida, ke wayanki ki sha a silent. Idan in dare ya yi, ko ki kashe wayanki, duk kuma dangi ko baffa ko baba ko kawu, in za ka yi magana da ‘yarka tana da miji, to kar ku ba ta saƙo wanda don mace ba ta da dauriya da za ta daure. In kuka gaya mata saƙo, hankalinta zai tashi ta kasa bacci. Mai gida ake gaya wa saƙo a addinin musulunci, saboda maza suna da taurin zuciya, za su iya jurewa ko mutuwa. Akwai matan da in aka yi mutuwa, in ka gaya mata da dare, kai hankalinka ba zai kwanta ba, ita hankalinta ba zai kwanta ba, duk gidan hankalinsu ba zai kwanta ba. Amma miji zai iya daurewa. Amma akwai mata wanda hadisai sun ba da labari, akwai wanda ‘ya'yansu ma sun rasu amma ba su faɗa ba, san bayan sallar asuba suka faɗa. Amma dai mafi yawan mata ba su iya daure wannan. Da wannan ne suka ce to in mata ta kwanta a wannan ƙirjinka, tana so ta nemi wani alfarma, ko za ta je anguwa, ko za ta je wato wani abu dai tana buƙata, to lokacin da ta ji zuciyanka ne yana bugawa pat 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 ɗin nan, sai ta dinga rarrashinka, ta dinga rarrashinka har zuciyar zai sauka, ko ta faɗa a ranan ko ta ƙyale ta bari wani rana. Malamai suka ce har yanzu dai idan lokacin da fiƙihun da za a ɗauka, lokacin da mai gida ya kwanta ta gefen dama, ke kuma kika zo kika kwanta, wato kika kara kunninki ta gefen ƙirjinsa wajen zuciyarsa, to idan kika kwanta yana ƙara soyayya ma mata da miji, mijinki zai ƙara son ki. Kuma idan ka ɗan bata time, za ta dinga gaya maka labari iri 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 masu yawa. Saboda me? Saboda wannan.
Yadda ka samu ka bata time, ana son mace a bata time. Ku duba manzon Allah, duk da yawan mu'amalarsa da mutane, amma yana samun time ya ba ma mata. Ko za mu je, wato mu je mu dan huta a takaitaccen lokaci, insha Allahu za mu dawo mu ci gaba.